Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A bidiyon mu na yau na kawo mana wani babban muhimmin abu ne wanda ci gaba ne ya zo a waya, wanda na san zai taimake mu baki ɗaya, kusan zai iya ceton rayuwar mu ma. Kamar yadda kuka sani, kamfanin technology suna iya bakin ƙoƙarin su ga technology ba wai a iya burge mu ya tsaya wajen yin game ko waye ba, a'a, ana kawo mana abubuwan da za mu iya ilimi da su, wasu ma za su iya ceton rayuwar mu. To don haka kamfanin wayoyi ga baki ɗayan su sun kawo wani tsari a waya wanda zai matuƙar burge mu idan muka ji bayanin sa. Wannan tsarin kuwa shine ta yadda mutum zai sa bayanan lafiyarsa, ta yadda ba fata ake ba, ko da ya accident ya shiga halin suma ko kuma halin da ba zai iya magana ba, duk wanda ya ɗauki wayarsa baya buƙatar sai an ce yayi menene security ka, menene pattern ɗinka, saboda akwai yanayin da mutum zai shiga na rashin lafiya kamar suma, baka isa ka tambaye shi pattern ba. To wayarsa tana kulle, baka san yan gidansu ba ko babansu ko address ɗinsa ko sunansa, sai ga kana buƙatar ka taimake shi amma za a samu jinkiri. Misali yanzu mu ɗauka an zo mutum ya yi accident, jininsa ya zube, ana buƙatar a bashi jini, amma ba ma a san kalar jininsa A plus ne, B plus ne, ya za a yi? Amma ana ɗaukar waya ka za a sani, ta yadda daga an je asibiti kawai, misali mu mun zo mu uku, sai in ce a ni ma jini na A plus ne, to ai sauri a iba a bashi, irin wayannan abubuwan makamantan haka. To da haka kafin mu fara bidiyon, shawara biyu nake so na bamu game da wannan abun. Na ɗaya, bayan mun koya wannan abun, duk wanda ma ya sani da wanda bai sani ba, kowa ya ƙoƙari ya sa wayarsa, saboda mutum bai san menene rayuwa take wannan ba. Abu na biyu kuma, duk mutumin da ya accident ko mutumin da wani abu ya faru da shi kuke so ku taimake shi, duk mutumin da kuka gani ku ɗauki wayarsa ku fara duba wayarsa, watakila ya sa wannan abun, hakan zai taimaka muku sosai wajen ku ga kun taimake shi da wuri. Don haka a gun emergency na waya akwai wasu abubuwa da ake sawa kamar kalar jini, waye, lambar waya, zaka sa abokinka ko babanka ko waye, ta yadda kawai duk wanda ya ɗau wayarka a yayin da kake hali na suma ko kuma irin mutum hankalinsa ya gushe, irin tsoro ya kama shi ko waye, ba buƙatar a zo ana me pattern ɗinka. Yanzu mu ɗauka mutum an yi accident da shi, watakila mota ma ta kama da wuta, ka zaro shi kana so ka taimake shi, a lokacin ka ci mar menene password ɗinsa, ba zai yi ba. To kawai a waya akwai inda ake saitawa, ba buƙatar sai an cire password ɗinka a waya, kawai za a ga lambobin emergency, za ka sa lambobin 'yan gidanku ko abokanka wanda kake so, da kuma kalar jininka da sauran bayanai da kala abin da baka so, irin kala abincin da baka ci, saboda kar a je misali akwai abin da kake da matsala da shi wanda in aka baka maimakon ya ƙara ma lafiya sai dai ya ƙara ma cuta. To za a gani a wayarka, don haka sai ama magani cikin sauƙi. Mu je mu ga yadda ake wannan abin a waya. Yanda ake wannan abu shine kamar haka. Da fari idan wayarka tana kashe kamar haka, kawai mutum ya zo ya danna gun irin kunna wayarsa haka. To bayan ya kunna ta, kawai sai ya ja sama kamar zai sa pattern ɗinsa kowaye kowaye. To a nan wajen zai ga gun da aka rubuta emergency, kawai sai ya danna emergency. Bayan nan a sama za ku ga a rubuta emergency information, kawai sai mutum ya danna emergency information, sai ya ƙara dannawa haka, zai kawo shi nan wajen, zai ce mar ya sa mar bayanansa na medical. Kawai sai mutum ya zo ya danna wannan alamar alƙalamin da take nan haka. Daga nan kawai sai ya sa pattern ɗin wayarsa, za ta kai shi gun da zai sa bayanan nan. A wasu wayoyin kuma kai tsaye kamar yadda kuke gani, mutum yana zuwa contact ɗinsa, kawai ya danna nan wajen kan sunan email ɗinsa da waye. A nan ƙasa zai ga gun da aka rubuta medical information, sai ya sa bayanan da zai sa na information misali. A nan kuma zai ga emergency option, a nan kuma sai ya sa lambobin da yake so. To bayan ya kawo mu nan wajen, zai ba mu zaɓuɓɓuka guda biyu. Zaɓin farko zai ce ma edit information, zaɓi na biyu zai ce ma add contact. To zaɓi na biyu, mutum zai sa duk lambar da yake so misali ana kiranta idan ya wannan. To da haka kai tsaye yanzu idan ya zo ya danna zaɓi na biyu, zai kawo ma duka lambobin wayarsa. Misali mu zaɓi wannan lambar, mu ce ita ce lambar mu. Mutum zai iya ƙara add contact haka, ya zaɓi wata lambar kawai normal, babu wani matsala, iya lambobin da kake so. Misali saboda gudun matsala za a iya kiran wannan bata nan, to sai a kira wata. A nan sama kuma mutum ya zo zai ga add information, idan ya danna zai ga gasu nan da Turanci haka. Idan wayarka da Faransanci ce, za ka ga da Faransanci, inda Larabci ne ma za ka ga da Larabci. To don haka zai tambaye ka wasu abubuwa. To ko da baka san fassarar su ba, za ka dan iya samun wanda ya iya yaren Turanci ko Faransanci a area da kake ko abokinka, ka ce ya faɗa ma me muhimmancin wayannan, kai kuma sai ka ci cike su, saboda suna da matuƙar muhimmanci mutum ya sa su a daidai. Da haka akwai buƙatar ka tambayi wanda ya san fassara. Amma misali a taƙaice, wannan name zai tambaye ka kamar suna kamar yadda kuke gani nan. Address zai tambayi misali mutum address ɗinsa, unguwarsu, gidansu da waye da waye. Nan blood type, mutum zai tambaye shi irin kamar kalar jininka wane kala ne, saboda irin misali idan za a baka taimakon jini ma, kai tsaye a san wane kala za a baka, ba sai an je ana gwaji ba. Amma wa'annan mutum ba wai da ka zai sa su bai tabbatar abubuwa ne wanda likita ya tabbatar mar. Misali idan ba a taɓa ma gwajin jini ba, za ka iya samun lokaci ka je ama gwajin jini don ka san type jinin ka kasa. A nan gaba su ne allergies, wanda su ne kamar ake cewa irin kamar abubuwan da mutum kamar baya so, ko kuma irin za mu iya cewa kamar hasasiya, irin abin da in ya faru da kai zai iya baka matsala. Za ga misali wani yanzu baya son karni, ko wani baya iya cin kwai, ko wani baya iya shan abu mai sanyi, ko wani akwai dai kowa zaka ga akwai wani abu da baya so wanda irin in ya ci zai iya bashi matsala ko wani abu Makamanci haka. To za ka sa irin jerin abubuwan anan. Anan kuma misali medication, mutum irin maganunuwan da yake amfani da su. Misali yanzu mu ɗauka idan mutum yana da kamar asma ko waye, akwai wasu kalan maganunuwa da yake amfani da su, ko kuma ba a so yana amfani da kalan magani kaza. Kawai dai nan ɓangaren wannan ne. Anan za ku ga kamar a rubuta organ donor. Abin da ake nufi shine misali, shin mutum ya yadda zai ba da kyautar gaban jikinsa? Tunda yanzu kamar yadda muka sani, misali idan mutum ya mutu, akwai wanda suke bari a cire hantar su ko gaɓoɓinsu don a sa wasu marasa lafiya. To shin kai ka yadda? Amma haka kaga in ka yadda, maimakon aje abin na mutum sai su kai shi mutuwa da idan a yi amfani da wannan. Shi yasa in ka danna, mutum zai ga yes ko no. Daga ƙarshe sai medical note, su ne kamar idan akwai wani bayanai da kake da su ko kuma wata ɗan ƙarin bayani akan likitanci. Misali zaka ce dukkan abin da ya shafi kaza kar amun waye waye. To don haka zaka iya wannan. To kamar yadda kuke gani dai, ga su nan dai, amma za ku ga irin wayannan tambayoyin a wasu kamfanin wayar ba kala ɗaya bane. To don haka dai a taƙaice kawai abin da muke so daga ƙarshe, kowanne kamfanin waya akwai wasu tambayoyi da su baka, sai ka cike su. To don haka idan ka shiga ka samu wannan abin, zaka sa su kamar yadda yake. Ni yanzu bari in sa na wasu yin dawo muku. To kamar yadda kuke gani yanzu haka, bayan na gama cike bayanai na, kawai ga su nan yadda suke. Kawai zan zo in danna baka haka. To bayan na danna, za ku ga sun hau. To yanzu misali ba fata ake ba, da za mu zo mu fita haka. Misali yanzu bari in yi haka ga baki ɗaya in goge komai. Yanzu mu ɗauka yanzu misali irin an yi accident, wayar mutum ta faɗo, baya iya magana ko na ba haka, ba fata ake ba, ko kuma mutum an same shi baya cikin hankalinsa irin haka da yana cikin wani yanayi, kawai sai a zo misali a karɓo wayarsa ko kuma a ga wayarsa. Ana dannawa haka kamar yadda kuke gani. Misali shi wannan mutumin wanda bai san pattern ɗinka ba, kawai zai zo gun emergency. Yana zuwa emergency, zai zo kai tsaye danna emergency information haka sau biyu. Yana zuwa kawai zai ga cikakkun bayananka, zai ga sunanka Hamza, gashi nan sunanka ya bayyana a nan, zai ga kalar jininka a nan, zai ga irin matsalolin da kake fama da su, ga sunan dai a jere. Idan ya zo nan contact, zai ga lambobin da ka jera. To yanzu kuma duk wata lamba ba dole sai an cire pattern ɗin wayarka ba. Yanzu muna danna wannan, kai tsaye za ku ga wayar ta kira ta kai tsaye, ba ɓata lokaci. To kun ga wannan zai bada dama irin a yi iya bakin ƙoƙari wajen ganin an ceci ran mutum. Kamar yadda kuka gani, wannan shine yadda ake wannan abun. Na san da yawa daga cikin ku sun san shi, wasu kuma ba san shi ba. Kuma na tabbata duk wanda ya ga wannan abun zai ji ya burge shi, saboda abu ne wanda ci gaba ne a rayuwa, ya kamata mu yi amfani da shi. Da haka wannan dai shine bidiyon mu na yau. A nan nake ce muku assalamu alaikum.